SG na préfecture ne nan baya. SG na préfecture ne nan baya.
Okay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba'du, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da karatun Alkur'ani mai girma, wanda a yau muna 2 ga wannan wata mai albarka, watan Ramadan, shekara ta 1446 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya daidai da 2 ga watan 3 shekara ta 2025. A jiya mun fara wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. Mun shiga kissar Annabi Musa alaihi salam da Allah ya tura shi zuwa ga Fir'auna domin ya kira shi zuwa ga bautar Ubangiji da kuma daina zaluntar mutane. Annabi Musa alaihi salam ya karɓa kiran Allah, sun tafi da shi da ɗan uwan shi, an fara muhawara tsakankanin annabin Allah Musa alaihi salam da kuma Fir'auna da yake iddi'a'in shi ma abun bauta ne. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya nuna cewa Allah ya aiko shi, sai Fir'auna ya rinka zana wasu ni'imomi da yi wa Annabi Musa da kuma wani kuskure da aka samu a rayuwar Annabi Musa, yake ƙoƙarin ya goranta mushi abin da ya masa na ni'ima, ya kuma aibanta shi da kuskuren da yi. Annabi Musa alaihi salam ya mai da martani cikin tsanaki, wanda kuma daga ƙarshe Fir'auna yake tambaya, wane ne ma ubangijin talika? Za mu tashi ne a aya ta 26. Qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Mu fara da aya ta 25.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Qala fir'aunu ma rabbul alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. قال لمن حوله ألا تستمعون؟ قال ربكم ورب آبائكم الأولين. قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون. قال رب المشرق والمغرب. قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Bayan Annabi Musa alayhi salam ya kirayi Fir'auna zuwa ga bautar Ubangiji da kuma ya ƙyale Banu Isra'ila ya daina azabtar da su, qala fir'aunu, sai Fir'auna ya ce, wa ma rabbul alamin, wane ne ma ubangijin talikai? Bai ce wa man rabbul alamin ba, waye? Akwai wani abu ne? Yana nuna babu mashi, yana ƙoƙarin kore samuwar wani abin bauta sai shi kaɗai. Wa ma rabbul alamin? Qala, sai Annabi Musa ya ce, rabbus samawati wal ard. Rabbul alamin shine ubangijin sammai da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su, in kuntum muqinina, idan har kun sakankance sama da ƙasa ba su suka yi kansu ba, to ubangijin sama da ƙasa shine rabbul alamin, shi nake cewa ku bauta ma.
Wannan magana ce mai ƙarfi. Qala liman hawlahu, sai shi Fir'auna ya gaya wa jama'ar da take kewaye da shi, almala'u kenan, manyan mutane na gari, ya ce ala tastami'una, ba kwa jin abin da yake faɗi, wai ubangijin sammai da kasai wa ma bainahuma? Qala, sai Annabi Musa ya ƙara mai wata hujja, ya ce qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, ubangijin sammai da ƙasan nan shine ubangijin ku ku da kuke raye a yanzu, wa rabbu abaikum al-awwalin, kuma shine ubangijin iyayenku ko kakanninku na farko. Bi ma'ana shine abun bautarku da gaskiya, shi ya halice ku, shine abun bauta da gaskiya ga kakanninku da suka riga suka gabace ku. Qala, sai Fir'auna ya ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun, lalle manzon nan da aka aiko muku yana fama da tabin hankali. Qala, Annabi Musa bai ƙara yin magana ba akan wannan, sai ƙara kawo hujja, ya ce rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin nan ce abotawa shine ubangijin mafitar rana, wal maghrib, ubangijin mafadar rana, wa ma bainahuma, shine ubangijin abin da ke tsakanin mafitar rana da mafadarta. In kuntum taqiluna, in kuna hankaltar abin da ya dace, to ya kamata ku san akwai Allah. Anan Annabi Musa alayhi salam ya ambaci wasu abubuwa guda biyar akalla. Na farko, cewa rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma, ubangijin sammai da kasai. A halittun Allah da ɗan adam yake gani da idon shi, ɗan adam bai taɓa ganin wani abu da yake da girman sama ba, bai taɓa ganin wani abu da yake da girman ƙasa ba. A abin da ɗan adam zai gani, sama da ƙasa su ne iyaka. Kuma ɗan adam in dai da hankalin shi ya san sama ta fi shi kuma ƙasa ta fi shi. Allah ta'ala ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Tabbat halittar sammai da halittar ƙasai ta fi halittar mutane girma. Duk mai hankali ya san da haka. To ana buga wa ɗan adam ne misali da abin da yake gani domin a kafa mai da hujja da abin da baya gani. To sai ya buga musu saman nan da kowa san tana da girma, haka ita ma ƙasa. To sama da ƙasa, wanda ya halice su da abin da yake tsakankanin su shine rabbul alamin, shine nace ku bautawa, shine Allah. Annabi Musa alayhi salam ya buga misali ne da wannan abubuwa, tare da cewa fa dan adam yana tsinkaya sama ta ɗaya ne, bi ma'ana iya inda ganin shi yake gani. Dan adam bai isa ya ce maka ga bangon sama ta ɗaya ba, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamar da ya zo a cikin afar cewa daga nan duniya inda muke zuwa sama ta ɗaya tafiya ce ta shekara 500. Daga sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu tafiya ce ta shekara 500. Haka ita ma ta biyu da kuma tsakaninta da ta uku, har ya zuwa ta huɗu, har ya zuwa sama ta bakwai. A sama ta bakwai a nan ne aljanna take. Daga nan aka fara, domin Allah ya nuna ma aljanna da ake cewa ka bauta wa Allah dan ya baka ba wani abu ba ne wanda yake ƙarami, babban abu ne. Aljanna ta farko ba wai can sama kololuwa ba, wanda wani sai yayi kaso a wuta an tsamo shi tukun ya shiga. To kai tsaye inda za a fara kai shi shiga aljanna shine sama ta bakwai, daga nan za a fara. Allah ce inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa iz yaksha sidrata ma yaghsha. To sai ya buga musu misali da sama da ƙasa. In dai sama akwai ta, ƙasa akwai ta, to ubangijin wannan samai da ƙasai shine abun bauta. In kuntum muqinina. Qala liman hawlahu ala tasmi'un. Sai Fir'auna ya ce ba kwa ji abin da yake gai wa ubangijin samai da ƙasai? Waye san sama tana da wani ubangiji? Qala, sai ce to in ba ku san sama tana da ubangiji ba, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwal. Abun bautar ku, ubangijin ku, ubangijin kakanninku shine abun bauta, shi ya aiko ni ya ce ku bauta mai shi kadai. Qala, sai ce inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Lalle manzon da aka aiko muku yana fama da taɓin hankali, ma'aukaci. Ka san daga cikin illa da za a yi wa ɗan adam a rayuwa shine a danganta mai hauka. Idan haukar ta tabbata, bi ma'ana aka yarda da mahaukaci ne, to duk abin da zai ga ya rushe. Kuma Qurayshawa sun yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. Ɗan uwan mahaifin shi shine yake bi lokacin aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo khaima ko tantin mutane, yana kiransu zuwa ga bautar Ubangiji. Annabi in ya ƙari ya huta, sai ya shigo, sai ya ce sannu, wannan wanda ya huta da ni da shi, da ni da baban shi, yaya da ƙani ne, ɗana ne, ƙwarai ku ɗanka ne. Sai ce to ku yi haƙuri da abin da ya gaya muku, zai ɗore muku da kai. Yana caka abota gumaka, muna ba mutane haƙuri ne don yana fama da taɓin hankali. Sai su yawa mu abin ya ɗaure muna da kai.
Haka ya rinka bi annabi, yana ginawa yana rusawa, yana ginawa yana rusa. Sai dai matsalar da ke da kwai, shi annabi ginin Allah yake, shi kuma shine yake rusawa. Shi zai gaji, shi kuma Allah baya gajiya. Shi yasa Allah ta'ala ya kira su, ya ce da masu ce ma annabi mahaukaci a taron jama'a, da waɗanda in sun koma su bi su ce mahaukaci ne, Allah ya ce ga ya musu: qul inna ma a'izukum bi wahida, an taqumu lillahi mathna wa furada summa tatafakkaru. Allah ya ce sai kun gano ma bi sahibikum min jinna. Qul inna ma a'izukum bi wahida, ina muku gargaɗi, ina roƙon alfarma abu ɗaya, an taqumu lillah, ku tsayuwa dan Allah, tsakaninku da Allah, ba ra'ayi ba komi. Masana ku biyu ku tattauna a maganganun da ya gai jiya da shekaran jiya, da abin da yake gai kafin ya zama annabi, da abin da yake gai bayan ya zama annabi. Anya akwai shan karo? In kuka ga ba gano ba, to wani lokaci sai ka koma gida kai ɗaya zaka iya tunani wani abu ka gano. To wa furada, ku koma gehe ku kaɗai, kowa shi kaɗai ya tunani. Allah ya ce in dai za ku yi tunanin tsakaninku da Allah, sai kun gano cewa ma bi sahibikum min jinna, abokin maganar ku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu hauka tare da shi, ba mahaukaci ba ne. To shine duk da ya ce mai mahaukaci, Annabi Musa bai ce mai koyi ba, sai ya ƙyale shi. Amma daga ƙarshe zai maida mai martani makamancin wannan, amma ba da irin tashi sigar ba. Qala, sai ce rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin da nace abotawa shine ubangijin mafadar rana da kuma mafitarta, wa ma bainahuma, da kuma duk abin da yake tsakanin gabas da yamma, duka shine ubangijin su. In kuntum taqiluna, in dai kuna hankaltar abin da yake shine daidai, to ya kamata ku bauta mishi. Bi ma'ana in kuna da hankali. Me yake nunawa? In ba su bi Allah ba, ba su da hankali. Amma yanda shi Fir'auna ya ce mishi mahaukaci, shi bai gaya mai ba, shi a hankali ya bi magana tasu ta yi kama da juna, amma ya maida mai martani. Inda hankali ai ya kamata da adam ya gano. Abu Hanifa Nu'man wata rana yana tattaunawa da mutanen da suke ake kira da suna Ad-Dahariyun. Ad-Dahariyun shine waɗanda su ba su yarda ba akwai Allah, ba masu ma yarda da Annabi Isa ba ko Annabi Musa ko wani annabi Allah. A'a, kawai komi da ka gani ɗabi'a ce, c'est la nature. Kawai haka nan ne yake faruwa, yanda rana za ta fito kuma ta zo ta fada, a iya tunaninsu haka nan kawai damana take saukowa, in aka huto ruwa ya taba ƙasa, tsiro zai huto. Su ba su yarda da cewa akwai mai ruwan ba, abinda suke dubawa cewa in aka yi ruwa zai huto. Abu Hanifa ya karanta musu ayoyi, yayi bayani, yayi bayani, ba su fahimce shi ba. Sai ya so ya mu'amalance su daidai hankalinsu. Ya yi mu'amalance su, sai aka yi alkawali za a yi munazara da shi, za a yi muƙabala tsakanin su da shi. Aka sa lokaci. Lokacin nan da aka sa cewa a zo za a tattauna akwai Allah ko babu, shine tattauna da za a yi da Abu Hanifa. Da gangan Abu Hanifa sai ki zuwa lokaci, sai jinkiri. Sun zo suka yi ta jira, suka yi ta jira, har sun kusa watsewa, sai gashi ya zo a gaggauce. Ya ce da Allah ku yi haƙuri. Suka ce mu abin ya ba mu mamaki, ka ɗauki alƙawarin mu haɗu da kai lokaci kaza baka zo, me ya tsaida ka, wani me uzurinka? Ya ce eh, gaskiya ba ni da uzuri, amma wani abun mamaki ne ya ɗauki hankali. Me abun mamaki? Ya ce na zo bakin kogi ne, kun san yana gari kaza, sai an tsallako ruwa ake zuwa nan. To da zo babu jirgin ruwa ko ɗaya, ina tsaye ina jiran jirgin ruwa ya zo. Kawai ana nan sai wasu itace suka ciro daga inda suke, suka zo wurina, sai suka feƙe kansu, suka tsaga kansu, suka buga wa kansu kusa, suka zama jirgin ruwa, suka ce mana hayo. Na hayo, suka kawo ni bakin gaba. Suka ce da hankalinka, Abu Hanifa, da hankalinka? In kana fama da wata matsala ce gaya muna, mu ba mu da lokacin za mu bata muna tattauna da magana ta rashin hankali. Itace su zo su haɗu, su tsaga kansu, su zama jirgin ruwa, su ce maka ka hau, ka hau, su kawo ka nan, da hankalinka kuwa? Ya ce da hankali. Ya ce wannan shine wane wane wane, ya kama sunayensu. Kuma alƙawali muka yi jiya mun tattauna akan abu kaza. Suka ce eh, lalle da alama hankalinka. To ya aka wannan abin ya faru wanda hankali baya doka? Yace yanzu hankali baya doka wannan? Suka ce hankali baya doka. Yace to yanzu ice ya zama jirgin ruwa shi da kanshi, ya ɗauko ni ya kawo ni nan, sai ya zama hankali baya ɗauka. Amma sai a ce sammai da ƙasai duk shekara sai an yi damana, sai an yi ruwa, sannan sai wasu sun rasu kuma wasu sun an aiki wasu. A ce duk wannan kawai haka yake faruwa, ba wanda ya yi shi, amma jirgin ruwa dole akwai wanda ya yi shi. Wannan ma abin dubawa ne. Daga nan kawai tsaya da su, ba aya ba hadisi za a tattauna da su. Ai in dai da hankali Allah cewa ya am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Banza ce ta yi su, am humul khaliquna, ko su suka halicci kansu? Ai duk mai hankali baya cewa shi halicci kanshi, kuma baya cewa haka nan kawai ya samu, akwai wanda ya yi shi. Kuma duk wanda zai ce maka ai ba a ganin abu, ba a jin shi, ba a ɗanɗana shi, ba a taɓa shi, ba a gani, wa'annan abubuwa organ de sens da suke cewa hawasul khams guda biyar, duk abin da ba sa riskar shi to babu shi. Alhali kuma a jikin ɗan adam kanshi akwai abu biyu wanda ba a jin su, da rai da kuma hankali. Yanzu hankalinka kilo nawa ne? Fari ne, baki ne, zaƙi gare shi ko gishiri? Kuma daga mutum ya ce ma baka da hankali sai ku rigima. Haka ne? Ba za ka yi baka da hankali. Akwai shi, ya akwai shi. Me yake nuna akwai shi? Gwada mana shi. Ba zai nuna ba. Nauyin shi nawa? Ai hannunka inda za a yanke a dora ana iya auna shi. Kai kanka ma in ka hau ana iya cewa kilo 80 da kaza kake, ko 70 ko 50. Haka ne? Amma hankalinka nauyin shi nawa ne? Sannan wani kala ne, fari ne ko baki ne? Ana ɗanɗana shi? Sannan in ka zo kusa za a ji ƙamshin turarenka ne ko na makamanta haka, amma ba wanda zai ce ma ya shaƙi iskar hankalinka ko kuma ranka. Haka shi ma rai. Me ke nuna akwai hankali shine abin da kake yi na irin na masu hankali. Me ke nuna wani ya haukace shine rinka yin abin da masu hankali ba sa yi. Me ke nuna wani yana da rai shine a yana yin abin da rayayyu suke yi. Me ke nuna cewa wani baya da rai? A ɗaga, a juya, a yi komi da komi, a auna, a ga zuciya ta daina bugawa, komai nashi ya tsaya, za a ce wani babu shi. Abun nan wanda aka ce babu shi, dama ba a taɓa ganin shi ba, rai ɗin. Kuma za ku je ku binne shi. Amma me yasa jiya ba ku binne wani ba, yau za ku binne shi? Domin ya rasu. Me rasuwa? Sai ka ce babu rai a jikin shi. Me rai? Duk wanda ya ma tambaya ta uku zaka ce jama'a wannan ku rabu da shi, in akwai masu aikin nan a zuwa yi. Yana tambaya ka abin da kai baka isa kai wannan ba. Shi yasa Yahudu suka so su yi wa Annabi tambaya ta kure. Suka ce in ka ce wahayi ake ma, sun san ba wanda ya san ina rai yake. Suka zo ka ce ina rai yake? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo gobe zan ba ku amsa. Domin ka'idar shi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mantawa yi bai ce insha Allah ba. Gobe suka zo, yawa Muhammadu mun zo magana akan rai. Yace ba amin wahayi ba. Sai yaushe? Yace ku dawo gobe. Ya sake mantawa. A rana ta uku sai ce ku dawo gobe insha Allah zan ba ku amsa. Sai Allah ya sauka mishi da aya ya ce wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an sha Allah. Yana cewa insha Allah, sai Allah ya saukan masa da aya wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Suna tambaye ka gami da rai, ya yake kuma a ina yake a jikin ɗan adam? Ka ce da su ar-ruhu min amri rabbi. Rai wani al'amari ne na al'amarin Ubangiji na, ba wanda ya san ina rai yake a jikin ɗan adam. Kuma ku da kuke tambaya Annabi kuma ba ku sani ba. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Littafin da kuke tinkawo da shi na at-Taura, abin da aka bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da aka ba nashi yafi naku. Abinda kuka sani in aka hada da na Ubangiji kaɗan ne. Halittu gabaki ɗaya in aka hada ilimin da Allah ba su aka hada da na Allah kaɗan ne. Wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. To shine a nan ya ce rabbul mashriqi wal maghrib, ubangijin mahutar rana da kuma mafadarta, wa ma bainahuma, da abin da yake tsakani, in kuntum taqiluna, in dai kuna da hankali. To wannan shi al-mashriq wal maghrib, mafitar rana da mafadarta da kuma sama da ƙasa, suna daga cikin abin da zaka iya ƙure kowa bila istisna a duniya in zaka kalubalance shi da su. Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ya turo shi zuwa ga mutanen shi, sai aka samu wani basarake shi ma da yake iddi'ai irin na Fir'auna cewa shine Allah, shine abun bauta. Annabi Ibrahim, waye ubangijinka? Yace rabbi allazi yuhyi wa yumiit. Ubangiji na shi yake kashewa, shi yake rayewa. Ai kale ce ana uhyi wa umit, ni ma ina rayarwa, ina iya kashewa. A kana kashewa kana rayarwa? Yace ƙwarai. To kashe ka rayar mu gani. Sai kira wani dogari, yace a je gidan kaso, cikin mutanen da aka yanke ma hukuncin kisa, zartarwa ne ba a yi ba, a zo mishi da mutum biyu. Aka zo da su. Ya tambaya ya ce me laihin ka? Ya gai. Kai ma me laihin ka? Ya gai. Me hukunci da aka yanke ma? Hukuncin kisa.
Kai me aka yanke ma hukuncin kisa? Yace ku sake shi, wannan na yafe mishi, je ka gidanku. Wannan kuma ku je ku sare kanshi. Suka sare kanshi, kun sare kun dawo. Yace kaga na raya wancan kuma na kashe wannan. A iya nashi hankali. Kuma fadawan suka taba, haka ne, haka ne. Sai ya zo mishi da abin da bai sai saba ba. Yace ana uhuyi wa umit, ina rayuwa ina kashewa, ya raya ya kashe. Da kashe sai ya ce mishi me? Ubangijin da na kira ka zuwa ka bautawa shi yake fito da rana min al-mashriq, shine muftar rana, kaifa ati biha min al-maghrib, fito da ita daga yamma. Naji kana kashewa kana rayawa, to ni na ubangijin daga cikin abin da ya bambanta da shi shine yana fito daga rana daga gabas kuma ta fada yamma. Kai ina ka fito da ita daga yamma ta fada gabas. Fabuhita allazi kafar, wanda ya kafirce wa Allah sai rudi, sai ce wato banda wa'azin ma hadare nin wayo. Yace ku je ku tona rami sai ya kai zurfi kaza da faɗi kaza, a sa wuta wadda tsuntsu bai iya bi kanta, sannan a jefa shi. Umarnin da ya ba da haka akai, aka tara itace masu yawan gaske, sai da wuta ta kai wuta, tsuntsu bai sai wuce ba, yana gitawa zai faɗi. Ku je ku jefa Ibrahim, ana kuso da shi suka ce ranka daɗe ba a kusanta ta wannan wuta, ai ta fi ƙarfin aje kusa da shi. To ya za a yi? Dogare suka tsaya daga kusa suna shiga. Akwai magana shiga? Su shigar da shi mana, ba zai yi ba. Sai shedan ya zo ya ce musu ga abin da za a yi, shi ne abin da ake kira da suna manjanik, wanda a da kakanninmu a nan kusa da jonawa suna yin wani abu mai kama da shi. A yi dogon ice, a sa mishi wani abu a nan, a sanya ƙwarya da ruwa, idan aka danna haka ake zubawa, haka ake kwatara na ko ba haka ake ba? Yanzu ne aka samu wata kumfa ake yi. To irin wannan shi nashi ba na noma ba ne, ai su noma ne su samu arziki su rufa wa kansu asiri, ci su ce da iyali ko. To shi na rusa da bayan Allah ne, su nasu na rayuwa ne, shi kuma nashi na menene? Na kashewa ne. Sai aka ɗora dutse mai girma a nan, sai aka ɗora dogon ici, sai aka ɗora Annabi Ibrahim a can. Ana danna wannan dutsen aka saki dutsen, sai ranjiya Annabi Ibrahim, sai kai tsaye ya jefa Annabi Ibrahim cikin wannan wutar. Ana zuwa an ɗaure shi za a jefa shi wannan wutar, kai tsaye sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. So uku ya faɗi wannan kalma sai shiru. Hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da abun dogaro in ya zamanto shine Allah. Wannan kalmar duk matsalar da ka shiga ciki, kai wallahi ko laifi kai kai nadama, Allah ta'ala sai ya samu ma mafita, kuma abin da zai same ka zai zo maka da sauƙi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya same su. Qurayshawa suka haɗu da kabilar Ghatfan da sauransu, suka haɗu za a je a yi wa Annabi da sahabbai kisan ƙari dangi, sun lillinka su. Munafikai cikin gari suka ce innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutanen nan sun tara muku abokan gaba, ku tsorace su, ku je ku nemi sulhu, ku ce kun bar abotar Allah, kuma kun dawo addini. Allah ya ce fazadahum imanan. Wannan cewa jama'a ta taru ba abin da ya kara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce hasbunallah, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakil, ma dalla da abin dogaro in ya zamanto shine Allah. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wa tabu'u ridwanallah. Suna faɗin wannan falala Allah da rahama, cuta bata same su ba, sannan kuma Allah ya yarda da su. Mahallu shahid, an jefa Annabi Ibrahim ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yana faɗin wannan shi kuma Allah sai ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ya kira ya ke wuta, kuni bardan, ki zamanto sanyi. Da ya ce bardan sai zama sanyi mai cutarwa, amma sai Allah ya ce bardan wa salaman, ki zama bar sanyi mai aminci gawa ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim. Kun sa abin da zai baku mamaki? In ban da igiyar da aka ɗaure shi da shi, wallahi ko kayan da suke jikin shi ba su ƙone ba. Wutan nan ta gama ci, ta gama ci, Waɗanda suka je, sarki ya tambaye su an jefa, suka ce a wannan sai dai a yi wani, wannan kan babu shi. Sai bayan sati ɗaya Annabi Ibrahim sai tako ya fito waje. Wasu suna ganin shi suka ce cap, duniya ana kama. Ya ce wallahi ba dan a gabana aka jefa Ibrahim wuta ba da na ce Ibrahim. Ya ce ni ne. Ya ce haba, wani irin zance kake mana? Mu muka kasa zuwa wutar a jefa daga wani ka ce kai ne. In dai akwai ƴan uwan shi na ƙauye ka faɗi, mun san ga ɗan uwan shi ya zo. Ya ce ba wani ɗan uwan shi na ƙauye, ni ne. Me ya faru? Allah ne kare ni. Labari ya fara yaɗuwa a gari. Annabi Ibrahim ya ce inni muhajirun ila rabbi, zan yi hijira domin in je inda zan bauta Ubangiji na. To ita rana fitowarta da fadawarta ba wata dubara, ba wani duk technology ɗan adam yayi kaɗan ya ce ma ya tsaye da rana ba ta hutowa sai 10:30, ba wani. To haka sama da ƙasa, ba wanda zai ce maka yau ya yaye sama babu ita, babu wani. Akwai wasu abubuwa da Allah ya bari don su zamanto hujja da ɗan adam zai iya gane akwai Allah kuma Allah yana da girma. Bismillah.
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. قال أولو جئتك بشيء مبين. قال فأت به إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين. قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Fir'auna da ya ji wannan bayani daga Annabi Musa cewa rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun, qala sai Fir'auna ya ce la in ittakhadhta ilahan ghairi. Annabi Musa ka ji, idan har ka riki wani abun bauta ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, sai na sanya ka cikin ƴan kurkuku, ƴan kasu, bi ma'ana zan sa kasu. Qala sai Annabi Musa ya ce awalau ji'tuka bi shay'in mubin, ko da na zo da wata hujja a sarari a hili da take nuna lalle Allah ne ya aiko ni. Qala sai Fir'auna ya ce fa'ati biha, fa'ati bihi in kunta minas sadiqin, kawo wannan abin da kake cewa zaka zo da shi, in kunta minas sadiqin, in kai kana daga cikin masu gaskiya Allah ya aiko ka. Fa alqa asahu, Annabi Musa yana riƙe da sanda sai ya sake ta, fa iza hiya subanu mubin, sai ga sandar ta juye ta zama suban, babban maciji, mubinu a hili kwana gani maciji ne ba wai kama ba. Sannan wa naza yadahu, sai ya sa hannun shi cikin riga yana fitarwa, fa iza hiya bayda'u lin-nazirin, sai ga hannun yana haske ga tun mai gani. Haske ba irin haske na cutarwa ba, haske kamar hasken hutula. Qala lil mala'i hawlahu, sai Fir'auna ya gaya wa fadawa ko manyan mutane da suke fada shi, ya ce inna haza la sahirun alim, lalle wannan matsafi ne, alimun kuma a matsafan ma ƙwararre ne, matsafi ne babba, kuma ni na gano manufar shi, yuridu an yukhrijakum min ardikum, so yake fitar da ku daga ƙasar bi sihirihi, da wannan tsafin nashi da ya zo. Fa ma za ta'murun, wata shawara kuke bani? Matsahi ne yake so ya raba 'yan gari da garin su, ya za'i? Bismillah.
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتون بكل سحار عليم. يأتوك بكل سحار عليم. فجمع السحرة لميقات يوم معلوم. وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين. فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين.
Barakallahu fi. Bayan Fir'auna ya tambayi shawara, fa ma za ta'murun? Qalu, sai fadawan suka ce mu shawarar da muke baka ranka daɗe, arjih ay akhirhu, jinkirtar da shi, ba shi cewa ya je gidansu ya zauna, amma a tsare kar ya bar gari. Wa akhahu, da shi da dan uwan nashi Harun da suka zo, ka zaunar da su a gari, kar ka ɗauki hukunci a kansu, so muke su kada kansu da kansu. Ya za a yi? Wa ba'as fil madaini hashirina, ka tura manzanni ko 'yan saƙo a cikin almada'in, cikin birane, kowane gari a tura. Me za su yi? Ya tuka bi kulli saharin alim, su zo maka da dukkanin wani ƙwararre a tsafi, alim kuma masani. Haka aka yi. Annabi Musa alayhi salam, Fir'auna ya ce mishi je ka zamna da kai da ɗan uwanka, zan bincike, zan ba ku amsa, zan bincike ku, na fahimci tsayi ne kuka zo da shi, mu a garin na ai ba za a zo nan tsahi ba. Aka tura waɗanda za su kira. Fir'auna yana kira a haɗu a rana kaza. Fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, aka hada as-sahara, matsafa, limiqati yawmin, a wani ƙayyadadden yini, ma'lumin, sananne. Malamai suka ce shine ranar sallah. Aka ce za a haɗu ne a ranar sallah. Abin da yake nuna ma haka, in ka koma can baya a wata sura, qala mau'idukum yawmuz zinati wa an yushara nasu duha. Ranar da za mu haɗu shine ranar da kowa yake ado. Yaushe ne kowa yake ado? Ran sallah kowa zai ado, shine yawmuz zina. Wa an yushara nasu duha, kuma a haɗu lokacin hantsi, ba da sassafe ba, rana ta haska yanda za a ga komi, sannan kuma rana ba ta ɗaga sosai barantana zafi rana ya hana mutane tsayuwa. Fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. Aka dinka ga mutane, jama'a za ku taru, irin abin da ake cewa za a yi gagarumin wasa ka a baka labari. La'allana nattabi'u saharata, muna fatan mu bi matsafan da za a kawo, in kanu humul galibi ne, idan sun ci nasara akan Musa, domin mun ji an ce Musa ya zo da wani tsafi irin daga garba da ba a taɓa samun irin shi ba. To in dai suka rinjaye shi, to muna nan akan addinin su na bautar Fir'auna. Falamma jaa as-saharatu, lokacin da matsafa suka zo, qalu, sai suka ce ma li fir'aunu, li fir'auna, suka ce ma Fir'auna, a inna lana la ajran, akwai biya, nawa za a sallame mu, in kunna nahnu al-ghalibina, in mu muka ci nasara mi za a ba mu? Wannan zama ne suka yi keɓantaccen zama da su da Fir'auna. Qala, ya ce na'am, akwai biya, ba ma a baku cinye kaɗai ba, wa innakum idhan laminal muqarrabina, kuma ku za ku zamanto daga cikin makusanta daga yau, za a baku aiki, kuma aiki a nan fadata, ba abin da za a yanke hukunci sai da ku. Bi ma'ana ba zan baku ba ne ku je ku kashe kaɗai, a sama muku aiki zan yi. Ko yau ka ƙare karatu kana fama da matsala, wani ya ce ga damo da nake ciki, da wanda ya baka kuɗi ka biya buƙata, da wanda ya ce to yanzu ba kuɗi amma ranar Litinin ka zo zan sama ma aiki, wane fi? Me samo da aiki? Domin me sama ma aiki daidai yake da wanda zai kama ma kifi. Me a kama a koya ma kifi, a koya ma kamun kifi yayi a kama kifi a baka. To haka Fir'auna musu, amma shi duka bin ya hada musu, zai ba su na yanzu in suka ci galaba, sannan kuma zai ɗauki aisu aiki, sannan kuma aikin a fada shi. Idan laminal muqarrabina, ku za ku zamanto daga cikin makusanta. Yanzu sun ji wannan abu mai romo ko? Kaga yanzu duk wani wanda yake da ƙwarewa zai nuna ƙwarewar shi amma duk ƙwarewar su sun zo ne suna tsammanin abin da Annabi Musa yake akai tsahi, ba su san cewa wahayi ne ba, amma zai bayyana a gare su. Masu neman gaskiya a cikin su kai tsaye za su musulunta. Haka Alkur'ani ya tabbata. Akramakallah, bismillah.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فألقوا حبالهم وعصيهم وقالوا بعزة فرعون إنه لنحن الغالبون. فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Allahu akbar.
فألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين، رب موسى وهارون. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم، إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون. لأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم أجمعين.
Barakallahu fi. Qala lahum Musa, annabi Musa sai ce da su: alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke so ku jefa. Fa alqaw hibalahum, sai suka jefa hibalahum, igiyoyin da suka zo da su, wa isiyahum, wasu kuma sanduna ne suka zo da su, su ma suka jefa. Wa qalu, lokacin da za su jefa, yanda kai in zaka ci abinci ko zaka shiga gida, me zaka ce? Bismillah ko? Wa qalu, sai suka ce: bi izzati fir'auna, da buwaya fir'auna muke jefa sandan mu, inna lanahnu ghalibuna, lalle mu ne masu nasara. Fa alqa Musa asahu, sai annabi Musa ya jefa sandar shi, fa iza hiya talqafu ma ya'fikuna, sai ga ta tana haɗe abin da suka kirkiro na tsafi wanda yake ba gaskiya ba ne. Fa ulqiya as-saharatu sajidin, sai wa'annan matsafa suka faɗi suna sujada. Qalu, suka ce: amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai. Fir'auna waye, wane ne ubangijin talikai? Suka ce: rabbi Musa wa Harun, ubangijin annabi Musa da ubangijin annabi Harun. Qala, ya ce: amantum lahu, kun yi imani da shi, qabla an azana lakum, kafin in ba ku izini. Ka taba ganin dan tawayen da ya nemi izini? Innahu lakabirukum allazi allamakum as-sihr. Yanzu Fir'auna yana son ya samu masu girman kai a cikin su. Innahu, lalle shi Musa, lakabirukum, shine babban ku, shine malamin ku, allazi allamakum as-sihra, wanda ya koya muku tsafi. Fala sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san kun saba mu. Ku ji, dan ma waɗanda suka ce sun yi imani na ba su dama su dawo cikin addinin nan ko kuma su tsaya. La uqatti anna aydiyakum, zan yanke hannayenku, wa arjulakum, da ƙafafuwanku, min khilafin, asabe, bi ma'ana wanda na cire ma hannun dama sai in sare mishi kafa hagu, wannan na kuma na cire mishi hannun hagu sai in sare mai kafa dama, shine min khilaf. Kuma ba nan zan tsaya ba, wala usallibannakum ajma'in, kuma zan tsire ku yanda ake ma tsire, haka zan sa a nemo itace manya a feke su, a kafa mutum a jiki, a jera ku a anguwa, kowa ya ga sakamakon wanda ya mun tawaye. Annabi Musa ya kare bayanin shi. Fir'auna yanzu shi yake nashi, shi kuma nashi tsoratarwa ne da bayani. Anan Allah ya yi bayani cewa annabi Musa ya ce ku jefa, amma shi Alqur'ani da yake jeri ne tafiyar kissar ɗaya bayan ɗaya. Allah ya yi bayani a wata sura, sai ce da suka zo su matsafan ne suka tambayi annabi Musa: ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko dai kai ka fara jefawa ko mu kasance mu za mu fara jefawa. Qala, sai annabi Musa ya ce: bal alu, ku jefa, ku fara. Su suka fara jefa. Fa idza hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a, fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa, qulna la takhaf innaka antal a'la. Da ya ce musu ku jefa, sai suka jefa sandunansu. Akwai wanda sun zo da sanda, akwai wanda sun zo da tsafi, wani ma rawani ya zo da shi, wani takalmin shi ne, suka jefa. Me ya faru? Akwai wanda ya zo kai tsaye ya jefa sandar shi, sanda tana budewa kawai sai ta zamanto alkama, gona ta kewaye kowa. Wani yana zuwa shi kuma ya hudo igiyar shi, yana jefa ta, sai ta koma kadangare. Kadangaren nan ya biye cinye gonan nan gabaki ɗaya, ya koma gefe. Annabi Musa yana kallo. Wani ya ɗauko ta sanda ya jefa, ta koma raƙumi. Wani ya ɗauko ya jefa, ta koma kaza. Yanzu bayan wancan yayi wannan, shi kuma ya cinye. Yanzu sai da suka fara tara Wannan ya tara kaza, wannan ya turo kaza, wannan ya turo kaza. Akwai wanda da ya jefa sandar shi kada ta zama. Ga kada amma ba ruwa, ga saniya, ga raƙumi, ga kaza, ga kaza. A wata aya Allah ce wastarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Allah ce ya ce sun yi wa mutane rufa ido, sun zo da tsafi mai girma, in ji wa, in ji Allah. Kai yukhayyalu ilayhi, saboda rufa idon su sai da ya zama shi da kanshi Annabi Musa abun yana ganin cewa annaha tas'a, a cikin su akwai mai maciji, kamar macijin yana yawo. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Annabi Musa da kanshi sai da ya tsorata, amma fi nafsihi, a ran shi bai bayyana tsoron shi ba. Kulna, Allah ya ce muka mai wahayi muka ce la takhaf, kaka ji tsoron komai, innaka antal a'la. Annabi Musa ya jefa maciji ne ke zama. To akwai wanda ya jefa sandar shi ya zama macijin da ya fi na Annabi Musa. Annabi Musa ya sha ganin yadda sandar shi ke zama maciji, amma ga wani macijin ya fi nashi, ya za a yi? To shine a nan qala lahum Musa alqu ma antum mulku, ku jefa. Fa alqaw hibalahum wa isiyahum, suka jefa wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'aun, da buwaye fir'aun. Yanda kai zaka ce bismillah ko da sunan Allah, to su da izza fir'auna suka ce su ne masu cin nasara. Yanzu bayan sun gama yi, Annabi Musa yana kallon su. Annabi Musa alayhi salam sai jefa. Fa alqa Musa asahu, sai Annabi Musa ya jefa sandar shi sai ta koma maciji. Fa iza hiya talqafu ma yafikuna, sai ga ta tana hadewa, bai ce ta akulu ba, sai ce talqafu, tana hadewa, ko tamnawa ba ta yi. Da ya jefa sandar shi tana koma maciji, ta isko kadan nan ta haɗe, ta isko wancan san ta haɗe, ta isko raƙumi shi ma ta haɗe, duk wani wanda ya gama gabaki ɗaya ta haɗe, kuma ta dawo wurin Annabi Musa ta zama sanda, ya riƙe kayan shi a hannun shi. Fa ulqiya saharatu sajidi, sai matsafan nan suka faɗi gabakin suka ɗaya suka yi sujada ga Annabi Musa. Qalu, suka ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin talikai, rabbi Musa wa Harun, ubangijin Annabi Musa, ubangijin Annabi Harun. Sun nuna ma Fir'auna cewa ba shi suke ba, yanzu suke yi ubangijin Annabi Musa. Dama su annaba ba sun zo su kira mutane zuwa gare su ba ne, sun zo su kira mutane ne zuwa ga ubangijin da ya halicci mutane. Ina ba zan fahimta. Da suka ce qalu amanna bi rabbil alamin, sai suka ce rabbi Musa wa Harun. Za ku yi mamaki, daga zuwan su suka yi imani da wannan. A Annabi Musa da suka zo za su yayi musu wasi. A wasu ayoyi ya ce wailakum la taftaru ala Allah kaziban fayusitakum bi azab wa qad khaba man iftara.
kaziban
Ku kun sa abin da zo da shi ni ba matsafi ba ne. Wallahi a hirkin ku in kuka zo da wani abu da za ku ce shi ma addinin Allah ne, Allah zai daidai da ku. Fayusitakum bi azab, Allah zai yi muku azaba a nan duniya kuma ya sa ku azaba a gobe kiyama. Wa qad khaba man iftara, duk wanda ya kirkiri ƙarya a addini ya tabi. Annabi Musa yayi musu wa'azi, suka ce mu ba wa'azin ba ne fa, abin da ya kawo mu an ce ka iya tsafi, muna so kawai mu tabbata ba wannan wa'azi. Inda kai Musa ne dan gidan wani ba mun san ka bai shi ka taso. Suka gama wannan bayanan kai tsaye. Yanzu Annabi Musa da ya jefa suka tabbatar da cewa ba tsahi ba ne. Allah ce fa ulqiya saharatu sajidin qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala, sai Fir'auna ya ce amantum lahu qabla an adana lakum, yanzu kun yi imani da shi kafin in ba ku izinin yin imani. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihr, shine babban ku wanda ya koya muku tsafi. Anan kusan me yake so ya ce? So yake nuna ma talakawa wannan abun ba wata nasara bace aka yi, makirci ne aka kulla. Ɗaya kenan. Cewa kuma innahu lakabirukum allazi allamakum sihr, so yake dattijawan cikin su su ce yoshi aka ayi Musa, mu ba mu bi shi ba, kenan ya kawo mu rabuwa tsakanin su. Shine makircin da Fir'auna ya so yi, amma kuma ba ta sha'una illa an sha Allah. Innahu lakabirukum allazi allamakum sihr fa sawfa ta'lamun, za ku gane kuskuren. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, zan yanke hannayenku da kawunku a sabe, wala usallibannakum ajma'i. A wata aya sai ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Bismillah. Qalu la dayr.
قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
Bayan Fir'auna ya yi wannan barazana cewa zai yanke hannayensu da ƙafafuwansu kuma zai tsire su, qalu, sai suka ce la dair, ba damuwa, inna ila rabbina munqalibuna, in ma dai ka kashe mu zuwa ga Ubangiji mu za mu koma. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khataya, mu muna kwaɗayi, muna fatan Ubangijinmu ya yafe muna kurakuranmu, an kunna awwalal mu'minina, saboda mun kasance mu ne farkon mu ne. A wani wurin sai suka ce wa ma akrahtana alaihi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Da abin da ka tilasta muna na yin tsafi, kai kace muna mu zo mu tunkari gaskiya, mun tunkari gaskiya kuma mun gano gaskiya, mun bi gaskiya. Wasu malamai suka ce wa ma akrahtana alaihi min as-sihr, Fir'auna ya sa doka duk mutumin da yake da 'ya'ya adadi kaza, in 'ya'yanka biyar ne dole sai ka bado ɗaya a zo a yi koya mai tsahi, domin yanda yake ganin sojoji suna tsaron ƙasa, haka shi ma yake ganin cewa matsafa za su tsare. Haka yake da wannan tsari a shekarun shi a wancan lokaci. Shi yasa suka ce wa ma akrahtana alaihi min sihr, da kuma abin da ka tilasta mu akai, wallahu khairun wa abqa. Allah shine mafi alheri kuma Allah ta'ala zai yafe mana. A yanzu duk wanda kaga ya tsafi, zaɓin kai shi ne. Kuma duk wanda zai tsafi a yanzu zaka gani cewa neman duniya ne, ko ya same ta, ko ya haukata wani, ko ya cutar da wani. Ya za mu kori wani daga gari? Ya zan kori wance daga gidan mijinta? Ya za a yi huto da wance daga gidan mijinta ni in aura? Ya za a yi haukatar da shi ni in aura? Ya za a yi ɗiyan kishiya na su tarwatse? Ya za a yi kaza da kaza? Tsahi kenan. Shi yasa Annabi ya ce duk wanda ya je wurin boka, ka je gidan shi tabis tabis ka iske shi, ka mai tambaya, ya baka amsa, sai ka ji amsa bata ma ba, shi yasa baka yarda ba, sallaka ta kwana 40 babu. Kun san sallah ta kwana 40 sallah nawa ce? Sallah 200. A yini so nawa ke sallah? 40 so biyar nawa ne? Shi na 200. Ita kuma sallar farilla ɗaya, in aka je kiyama aka binciki ayyukanka, aka samu shekarar 80, amma an zo sallolinka duka sun yi, amma an samu wata azahar ba ta yi ba, sai Allah ta'ala ya ce ku bincika bawa na yana da nafila. Idan aka je aka tarbo nafila, kayi ta da kyau, kayi ta dan Allah, sai a ɗauko, sai an ɗauko nafila 70 za su cike gibin farilla ɗaya. Mu riƙe da kyau, sallah ba abun wasa ba ne. Kuma nafila in zaka kai da kyau, akwai wanda farilla ita ce daidai, nafila a kawai yi zai rinka yana dawowa ya sallame, ai ba dole ba ne. Haka ne, ba dole ba ne, amma tsayuwa a gaban Allah dole ne. Nafila ba dole bace, haka ne, amma a tsayuwa a gaban Allah dole ne. Kuma da nafila ake cike farilla a tsira a gaban Allah. Ina fata an fahimta. Kar kai wasa da nafila. Ta azumi ce, ta sallah ce, ta kaza, menene ya sauka a gare ka? Duk nafilar da zaka yi, da wuya kai nafila bayan azhar wadda ta kai azhar kin tsawo. Azhar kin da ake bata kai minti 10 ba. Haka ne ko ba haka ba ne? A awa 24 da Allah ya baka kake mu'amala taka, minti 10 ko 15 da zaka yi bayan kayi farilla minti 10, kai nafila minti 5, minti 15 so biyar ya gagara ka bawa Allah su. Abokinka kadai wanda kuka tasa tare, in aka ce auren shi ya zo, ya sanar da kai da wata 6 kafin lokacin, za in ma'aikaci ne sai ka nemi permission, in ma ne zaka ce ti ya jima da ya gaya mun, kana gani ya kamata ka mai kara dan ka je auren shi. Yanzu ba za ka yi wa Allah kara ba, shi da ya halice ka yi mako. Kuma wannan kanka kama gata, duk wanda ya bi Allah kan shi ya ma gata. To amma wannan bayan Allah da muke magana akan su suka ce la dai, kana iyawa kuma ba damuwa, inna ila rabbina munqalibuna, mu dai ga Ubangiji mu za mu koma. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana an kunna awwalal mu'min. Wannan yake nuna ma duk mutumin da ya riga ka shiga gaba a wani abu, to yana da wahala ka cin mushi in ba taimakon Allah ba. Amma shi musulunci akwai asbaqiya ko a zamanin Annabi Musa. Duk wanda ya riga ka musulunta to yana da wata falala a kanka wadda kai baka da. Kana iya fin shi wani abu, amma akwai abin da kuma shi ya fi ka. Kai ba maganar musulunta ba, duk wanda aka haife shi kafin kai, Allah ta'ala ya mushi, ya bashi wata dama da bai baka ba. Sai dai kuma kai in ya riga ka rasuwa, kuma kai ma Allah ya baka damar da bai bashi. Duk wanda ya riga ka zuwa duniya ya balaga kafin kai ka balaga, ba mamaki ya aikin da zai shiga aljanna kai a lokacin alƙalamin rubutu ma bai haukanka ba. Kuma duk wanda ya rasu kafin kai ka rasu, to ka sani cewa Allah ta'ala ya bashi wata dama da kai bai baka ba. Ya baka wata dama da shi bai bashi ba. Duk shi yasa sahabbai, duk aikin da mutum zai a musulunci, ba yanda za a kai matsayin sahabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce Da ɗaya daga cikin al'umma zai ɗauki matsayin dutsen Uhudu, dubi yadda girman dutsen Uhudu yake na zinariya, ya ba da shi fi sabilillah, dukiya ta halal ya ba da dan Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in aka je biyan shi a kiyama, abin da Allah zai bashi bai kai mudun alkama da sahabi ya ba da a zamanin annabi ba. Mudun alkama wanda huɗu ne ake hudda a ƙarshen azumi ko? To mudu ɗaya na sahabi, a zinariyarka daidai dutsen Uhudu ba ta kai ba. Saboda ni su suka taimaki annabi lokacin da kowa ya taimaka mishi, su suka yi imani da shi lokacin da kowa ya kafirce mishi, su suka gaskanta shi lokacin da kowa ya kareta shi. Shi yasa ba ƙaramin gata Allah ya maka da ka isko iyayenka musulmi ba, ka isko garinku musulmi, anguwarku musulmi, ƙasarku musulmi, ba ƙaramin gata ba ne. In Allah ya jarabe ka sai ya yi ka a garin da yake musulmi ɗan kaɗan ne. To wallahi sai gyaran Allah. Na lokaci ya kusa. Sai gyaran Allah. Wani tabi'i yana addu'a, sai ke bayan ya gama addu'a sai ce ma baban shi sahabi ne, ya ce baba kun ji daɗin ku, kun ga annabi, kuna gani wahayi ya rinka sauka, kun yi kaza, kun yi kaza. Sai ce ka tsaya inda Allah ya tsira ka. Ganin annabi sallallahu alaihi wasallam jarabawa ce. Allah ya kaddari ka zo zamanin annabi jarabawa ce. Duk duniya kowa ya ƙi shi, kai ka ce ka son shi. Kowa ya kafirce mishi, kai ka yi imani da shi. Kowa ya gaskanta shi, kowa ya karita shi, kai ka gaskanta shi. Na gidansu waɗanda suke a gidansu ma ba kowa ya bi shi ba. Shi yasa shiriya wani abu ne daga Allah. Da Allah ya baka musulunci ka gode wa Allah. Malamai suka ce yana daga cikin butunci da bawa zai yi wa Allah ya rinka kallon Allah ta'ala ya ba ma wani wanda ba musulmi ba wata ni'imar da ta fi tashi, alhali shi Allah ya bashi musulunci ko da bai bashi da duniya ba. Musuluncin nan Allah ce wa akmal al-yawma atmamtu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, sai ce wa raditu lakum al-islama dina. Musulunci ne shi ne. Kuma domin Allah ya nuna mana abu, in ka ga mutum akan kafirci kada ka tsine mai albarka. In ka ga mutum yana shan giya, yana alfasha, kaka tsine mai albarka, ka ce Allah ya shirye shi. Zukata suna hannun Allah ne, haka annabi ya ce. Yanzu wa'annan mutanen da safe kafin hantsi arna ne, Fir'auna suke bautawa, sai gashi a lokacin hantsi sun yarda da ubangijin Haruna da Musa, sun kafirce wa Fir'auna. An ce za a kashe su akan addini, sun ce ba komai, inna ila rabbina munqalibun. Shi yasa ka rinka roƙon Allah. Akwai wata addu'a da annabi yake yawan yi a matsayin shi na annabi. Addu'ar ba shi ta shafa ba kai tsaye, mu ta shafa da ni da kai, wanda ban san yaushe zan rasu ba, kuma kai ma haka. Ban san a ina zan rasu ba, kai ma haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, ƙanana ma a cikin annabawa wanda in ka auna matsayinsu da nashi su ƙanana ne, su ma ba a amsar ransu sai an shawarce su, ba labari ake ba su ba, shawara ake musu. Amma annabi yana addu'a yana cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik. Allahumma ya Allah ya muqallibal qulubi, ya mai juya zakatan bayi daga son abu zuwa kin shi, daga kin shi zuwa son shi, thabbit qalbi ala dinik, ya Allah ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Allah ka tabbatar da zukatanmu akan addininka. Anan za mu tsaya. Wa'annan mutane sun maida mu Fir'auna amsa cewa la zai inna ila rabbina munqalibun. Zamu ga wani mataki Fir'auna ya ɗauka a karatu na gaba idan Allah ta'ala ya kai mu. Ina akwai tambayi sai mu amsa. Allahumma amin. Wa alaikum salam.
Azumi Ramadan wato ya yi tsawo kenan lokacin, sai kuma azumi ya taso mishi, azumi ya taso mishi yana da azumi da shi na sai sai bisa sai bisa ina a kowane shari'a yake wannan kuma azumi.
Kun ji tambayar? Mutum ne yake azumi sai azumi ya taso mishi, shi kuma yana amfani da wannan abin na fesawa, sai fesa wannan abu, mai hukunci azumin shi? An tambayi manyan malamai daga cikin su har da malaman lajinar da'ima game da abin da ake fesawa na mai azumi da kuma allura. Tambaya ɗaya ce, tambaya biyu ce aka musu a lokaci ɗaya. Suka ba da amsa kamar haka. Allura ta magani ba ta karya azumi domin ba abinci ba ce. Haka shi ma wannan abin na fesawa yana buɗe ƙirji ne da wurin shan iska, ba ruwa ba ne kuma ba abinci ba ne. Ba mai fesa shi ya ji ƙishirwa ta tafi, haka ne? Ba mai fesa shi ya ji yunwa ta tafi, ba wanda zai fesa shi ya ji karsashi abin da da baya iya yi ɗazu yanzu ya ji yana da ƙarfi. Don haka ba abinci ba ne, azumin shi bai kare ba. Haka malamai suka ba da fatawa, wallahu a'lam. Don haka ba abinci ba ne baya kare azumi, wallahu a'lam. Bismillah.
Afwan, sun yi ƙarin bayani akan serum. Allura ba ta karya azumi, amma serum yana karya azumi, domin serum matsayin abinci yake. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam.
Tambaya ta bayan malam yake cewa malam, mutum mai juna biyu idan ta yi tana shan wahala irin ma yake da kira kai azumi. Ya kamata ta yi?
Mace ce take da juna biyu, ta yi azumi, ta ga ba ta iyawa. Dama wannan abin da ya kamata, inda aka tambaya mai hukuncin mace mai azumi sai a Ramadan, sai a ce ta yi, in ba ta iyawa sai ta aji. Ajewa za ta yi, za ta ciyar da mudu 2 kullum, kuma ba magana rama. Wannan shine zance mafi inganci. Duk da akwai wasu malamai da suke ganin fatawa, amma akwai hadisi da yake nuna cewa in aka samu wannan babu, ta ciyar da mudu guda 2 shikenan, sauƙi ne zo mata. Da mace mai juna biyu, da mace mai shayarwa wadda ɗanta bai iya shan komi sai nono, da dattijon da shekaru sun zo baya iya azumi, da mara lafiyan da likitoci suka ce ba a tsammanin zai warke, duk wa'annan ciyarwa suke yi, ba sa ramawa. Wallahu a'lam. Na'am, kowane yini mudu 2. Yawa, ba mudu 2 a Ramadan ba, kowane yini mudu 2. Jiya mudu 2, ko da yake jiya ta yi azumi ko yau ta yi ba da mudu 2, gobe ta ba da mudu 2. In kwana 60 aka yi ta ba da, kuma tana iya ba da na azumin gabaki ɗaya lokaci ɗaya, kamar yadda Anas ɗan Malik da tsufa ya zo mishi, idan aka ce an ga watan Ramadan sai ya tara na wata ɗaya sai bayar, shikenan. In ka gan shi da ku da shi sai dai salloli da kuma tarawih zai zo, duk wata ibada za a yi tare da shi, yawan karatun Qur'ani za a yi, amma abin da baya iya yi shine Allah ya sauke mai, shine azumi. Wallahu a'lam.
Tambaya ta bayan malam, wanda shi ne yana da shago, shi ne ya yi shagon kayan suka sai suka zama cikin shago 800,000, 800,000 kuma da 819,000. Ya ce nawa ne zakka ta?
Mutum ne yake da shago, sai lissafa kayan shagon shi baki ɗaya suka kama 810,000. Nawa ne zakar shi? Kudin nan ba su kai zakka ba. Zakka ana auna ta, in kudinka ya kai zai iya sayan gram 85 na zinariya. Gram 85 na zinariya, in kudinka ya kai wannan shine 20 dinar. Gram 80, gram ɗaya nawa ake saida shi? Da ka tambayi masu saida zinariya, gram quality babban 24 karat suke cewa nawa yake? Kaji wani ce 100,000. To masha Allah, 100,000 so 85 nawa ya kama? Yawa, in kuka lissafa sai ku hudda. A taƙaice, kuɗin da kake da kwai 810,000 bai kai zaka ba, amma ya za ka yi? Ka hudda wani abu ka ba da, sai Allah ta'ala ya ma 800,000 ɗinka da suka yi saura albarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowace rana Allah yana sauko da mala'ika biyu, ɗaya yana cewa ya Allah mai badawa ka bashi, shi kuma Allah baka ba da goma ya baka goma, in ka ba da goma akalla ya baka 100, akalla ya baka 100. To in kana so, daga cikin abin da yake haɓaka dukiya yawan sadaka. Annabi ya ce ma naqasa malu min sadaka, dukiya ba taɓa raguwa ba saboda sadaka. Ba ce ka ɗauka ga baki ɗaya ka ba da, amma ware ɗan wani abu, a ce kullum dai kana da abin da zaka ba da sadaka. Wani naka ne baya da lafiya, likitoci sun ce wannan sai dai a maida shi gida, a je a yi na gida, ko a je a yi ta addu'a, ko a je a yi kaza. Ko ma wurin Allah ka rinka yin sadaka kana addu'a, Allah zai warkar da shi. Daga cikin abin da ake warkar da mara lafiya yawan yin sadaka. Bismillah, tambaya ta ƙarshe saboda ƙurewar lokaci. Sun kare, to alhamdulillah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marasa lafiya daga cikin Allah ka ba su lafiya, wanda suka gama rasuwa Allah ka yafe musu. Idan rasuwa mu ta zo ka samu cika da imani. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu, ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Bukatun mu na alheri ya Allah ka biya muna, dukkanin sharri ya Allah ka kare mu. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.